Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba da bayan haka, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nufe mu da ganin wannan lokaci namu mai albarka na wannan Juma'a ta farko a cikin watan Dhulhijja, wata mai albarka. Kuma muna amfani da wannan dama mu yi addu'a mu ce Allah ya ji kan magabatanmu, iyayenmu da kakanni, yan uwan musulmi waɗanda aka rasa, Ubangiji Allah shi mana gafara baki ɗaya. Damuwoyin da suka dami mu, muna tawassuli da waɗannan kwanuka masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatun, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ba da bayan haka, yan uwa, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ƙwarai da gaske da irin ni'imomin da i tana zama ani wato bayansa, wato al'ummarsa, kuma a ciki ma ya keɓance ainihin bayansa muminai da ainihin wato ni'imomi iri daban-daban. Amma a ciki babu al'ummar da ta samu gwaggwaɓan ni'ima irin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin Allah ya mana gwaɓaɓan ni'imomi, gwaɓaɓan ni'imomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa ainihin bayinsa, da ni'imomin da Allah ita naza a cikin bayinsa. Sai ka ga ni'imar hawa-hawa take yi, sashinta akan sashi. In ka ji wannan falala yau, gobe in an tashi sai ka ji wata, in Allah ya sake kawo ta sai ka ji tana gogayya da wancan waya. An yi irin wannan duk an mana ne albarkarwa albarka Annabi. Malam wani ifatawa shi raba ƙarke, sai da zo an malam wani Allah ya sa rubuta ce a ɗauko takardarsa na aka ga akasin abin aka yi mishi fara. Maganar gado ba wasa ba ce, ba wasa ba ce wallahi. So da haka duk mutumin da zaka ji ya zaci wane ya mutu kazan shi kazan shi, to akwai magana, ya nemi masu rabawa mana. Ba na manta ga Shehu na Shehu Malam Dabo, wata rana wani gado ya zo, sai aka kira, sai a ce wani zo za mu je mai aiki da ba, sai na jirgin ce malam ga kai, ce to gadon namu kuma ni in raba. Kaga ya ba mu wani darasi. Saboda haka wallahi a hattara, ba wai ana kin ansa tambayar ba ne, ba kuma ana kwaɗayi ba ne na cewar a'a sai ka sawa ne. Ka je ka samu malamin shi ya je ya yi maka aikin, shine zaman lafiya. Kuma kai za ka ma fi kuɓuta a wajen yan uwan gadon naka. Ka gani? Saboda haka lallai a kula, maganar gado ba wasa ba ce wallahi. Allah ya dace da mu. Alhamdulillah.